Baba Suda, Sarkin Labari.
Ƙungiyar likitoci masu aiki da gwamnatin Kano na shirin tsunduma yajin aiki.
Abin da muka ce shine cewar mun ba gwamnati sati 2 su yi duba na tsanaki akan waɗannan matsalolin da muka faɗa a cikin wannan takardar.
Kowane shiri al'umma ke yi don tunkarar wannan goman mai falala da za mu shiga?
Ba wani shiri da muke da illa dai na azumi da.
An yi takaddama tsakanin lauyoyi akan shari'ar rushe masarautun Kano.
Ku shi wanda ike neman ma ba shi da hurumin ya nema, domin shi baya cikin kingmakers.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma bisa yardar Allah, ni ke ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda na wannan lokaci. Amma kafin mu shiga ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci masu baiwa gwamna shawara cewa su rinka ba shi shawara akan samarwa matasa sana'o'in da za su rinka dogara da kansu, domin taka ne za a samu bunƙasar tattalin arziki a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da tawagar masu baiwa gwamnan Kano shawara a ƙarƙashin jagorancin Sanusi Sirajo Kwankwaso suka kawo masa ziyara fadarsa. A yayin da ake shirin shiga watan Zulhijja, limamin masallacin Juma'a na Millati Ibrahim da ke unguwar Sabaru Sauna Kawaji, Sheikh Ali Dan Abba, ya ce akwai buƙatar al'umma su ƙara dagewa da ibadarsu duba da ɗimbin falalar da ke cikin watan. Sheikh Ali Dan Abba ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala a ranar Alhamis. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani shiri na rage hauhawar farashin kayayyaki a faɗin ƙasar nan ta hanyar biyan haraji da kuma dakatar da harajin shigo da kayayyaki daga ƙasashen ƙetare, dangin su kayan abinci da kayan da ake nomawa da magunguna da sauransu. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya bayyana hakan yayin gabatar da shirin nan na magance matsalar tattalin arziki na ASAP. Wannan dai na zuwa ne yayin da hauhawar farashin kayayyakin abinci ya karu zuwa kashi 33.69 da kuma kashi 40.53 a cikin watanni 2 a jere. Daga ɓangaren wasanni kuwa, mambobin kwamitin gudanarwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta dakatar da sakataren ƙungiyar kuma guda daga cikin mambanta Sani Ibrahim bisa ƙuri'a nikin amincewa da suka kada kansa. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mambobin ƙungiyar su 11 ciki da suka hada da Muhammad Danjuma Gwarzo da Abba Haruna da Rabiu Mahmud Pele da kuma Injiniya Mustapha Usman da Ali Yara da dai sauransu. Labaran kenan tare da ni Tijjana Damu.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda aka gabatar da ranar muhalli ta duniya daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za mu fara da saƙon Ɗahira Yusuf Wudil inda take cewa to mu dai muna yin ƙoƙarin tsaftace muhalli ko don mu ji daɗin zama a ciki ta hanyar shara da kuma wanki duk wani abin da ya kamata a wanke ko don kula da lafiyarmu. Abba JC inda ba cewa yayi ina yin shara da share kwatocin unguwarmu duk sati, Allah ya ba mu ikon tsafta yadda ya kamata domin an ce tsafta cikon addini. Salam Baba Suda, mu dai muhallinmu na karkara suna buƙatar tallafin gwamnati duba da kusantowar damuna, Allah ya hayar da mu lafiya. A ra'ayin Kabiru Yalo Garki. Shi kuwa Aminu Tankwaro na cewa yayi Baba Suda, mu ku a yankin mu masu neman takin gargajiya sun huta domin kuwa mafi yawa daga cikin magudananmu sun yi yasar shara, mu kwan shi kenan asirin mu ya rufa. Maganar gyaran muhalli a wajen talakan Najeriya sai dai kawai mu ce Allah ya gyara mana, ya gyara mana baki ɗaya, amma yanzu ta abin kaiwa bakin salati ake yi. A ra'ayin Aliyu Abubakar. Ita kuwa Ummu Abdullahi Ummu cewa tai muna kula ta wajen tsaftace shi, muna ta fitar da duk wani abu mara amfani tare da fitar da shara a kan kare, sannan kuma muna guje zuba ruwa a duk inda bai kamata ba saboda yaduwar sauro. Za mu karkare da saƙon Nusaifa Abdulsalam inda take cewa Baba Suda, a gaskiya muna yin iyaka bakin gwargwadon abin da za mu iya wajen tsaftace muhallinmu saboda kai kanka idan ka tsaftace shi zaka ji daɗi a cikin jikinka.
Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda ake Sa ran a gobe watan Zulhajji zai kama, wato dai a gwaru-gwaru watan babbar sallah, inda watan yake tattare da ibadu kala daban-daban, wanda daga yau duk wanda yake da niyyar yin layya zai yanke farce da aski. Inda in aka shiga goman babu hali, tunda sunnar watan ce a haka, inda wannan ibada ta shafi mata da maza, mai aure ko mara aure. Kan batun ne muka tuntuɓi wasu daga cikin al'umma kowane shiri suke yi na shiga wannan wata? Ga dai su tare da jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Ba wani shiri da muke da illa dai na azumi da wanda ya zama shine dai akan gaba a yanzu. Muna nan muna shirye-shiryen kama azumi gobe insha Allah zuwa kuma ranar Arfa. Ita kuma layya in Allah ya hore kafin lokacin to, amma dai a yanzu dai kan babu wani shiri da muka yi akan nan.
To azumi dai gaskiya shi zan ce wanda muke da ikon yi, layyan dai to ga maga Allah dai ba mu san me Allah zai yi ba, amma dai bisa dukkan alamu ya nuna ba mu cikin masu layyan. Insha Allah dai azumin da ake yi dai shi muke sa ran za mu yi, Allah ya haɗa mu aladan gabaki ɗaya.
Malam Ali Ɗan Abba malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano ya bayyana mana falalar da take tattare da goman farkon ta watan Zulhajji.
Wannan goma na farkon watan Zulhijja yana da alkhairi domin a ciki ake yin aikin haji. Alhazai za su fita ranar 8, ranar 9 akwai hawan Arfa, ranar 10 kuma suna da jifa. Alhamdulillah, waɗannan ranaku mu ma a gida muna da damar da za mu more su matuƙa ƙwarai da gaske. To abin jan hankali shine yanda ya kamata mutum ya kula da lokacinsa, kada mu tozartar da lokacin mu ya zama na cewa ba mu amfani waɗannan ranaku ba. Da abin da ɗan adam zai yi, ya zauna ya ƙoƙarin ya ga cewar ya yi tsari a kullum me ya kamata ka gudanar. To da haka ne za ka amfani wannan lokacin. In ba haka ba kuma sai lokacin ya wuce, saboda haka sai dai mutum ya ci zan yatsa. Dan haka kamar yadda manzo Allah ya faɗa mana ne, ni'matani maghbuna fihi ma kathirun minan nas, da dama mutane sukan wofantar da wasu lokuta guda biyu wanda akwai ni'ima akwai albarka a ciki, su ne as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma lokaci. To dan haka muna da lafiya mu amfani da lokacin mu, sannan kuma mu yi amfani da lokacin ka da lokacin ya zo ya wuce, saboda haka mu da komai ba. Akwai nafilfili, akwai yin azumi, akwai yin sadaka, akwai yin alkhairi, akwai yin taimako. Lalle kuma ina jan hankalinmu akan abin da ya shafi taimakon bayan Allah. Lalle alkhairi zai same mu ga duk wanda ya buɗe bakin aljihunsa ya taimaki bayan Allah a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Mu yawaita sadaka, mu yawaita taimako, dan haka zai zamanto alheri gare mu gabaki ɗaya. Allah ya datar da mu kuma ya taimake mu ya karɓa mana.
Malam Ali Ɗan Abba ya ƙara da bayyana mana waɗanda layyan mata wajaba a kansu, har ma da hukunce-hukuncen da suka wajaba akan wanda yake da niyyar yin layyar.
Nan kuma cikin sharuɗan da aka sanya ya zama na cewar mutumin nan musulmi ne kuma baligi ne mai hankali ne shi kuma yana da iko, ba tirsasawa kansa zai ba, saboda ba a son mutum ya matsa kansa har sai idan yana da ikon da zai yanka. To shine kuma kamar yadda muka ambata a baya, ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi su ake buƙatar san a ga cewar an yanka. Ranakun yankan kuma za su zamanto cewa ɗaya daga cikin ranakun nan guda uku, ko ranar sallah ko kashe gari ko kashe garin kashe gari, waɗannan su ne ranakun da ake buƙatar san a aiwatar da wannan ibada mai girma. Ga wanda yake da niyyar yin layya, ya tabbata cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya kame daga cire gashi da kuma farce, da haka gashin jikinsa, hatta mata tsifa da sauransu, gyaran gashi da zai zubar da mace gashi, to duk wannan ana son ta kame inda har ta yi niyyar yin layya, sai bayan idan ya zama na cewar ta aikata layyar ta tukunna. Sannan ita wannan layya abin da take nufi, kamar yadda malamai suka faɗa, yanka ɗaya daga cikin dabbobin ni'ima, wato dabbobin gida da suka kama daga kan raƙumi ko sa ko rago ko akuya, don neman samun kusaci zuwa ga Allah subhanahu wataala kuma a ranar Idi, wanda akwai hikima a cikin wannan. Hikimar ita ce sunna ce wadda take mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, kamar yadda cikin kuma faɗin Allah da ya ce fa salli li rabbika wanhar, kai sallah don ubangijinka kuma sannan ka soke dabbarka. To don haka ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yanka raguna guda biyu.
To mu dai sai mu ce Allah ya yassare wa kowa yadda zai yi, ya ba da ikon gudanar da ibadun da suke cikin wannan wata. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna jira. Amma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, ga jakadanmu Yakubu Ibrahim Dogarai da wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo mana.
To Alin, za mu fara da saƙon Hafsat M. Abdulaziz wanda ta ce mun shirya ibada sosai domin neman dacewa da albarkar wannan wata mai alfarma. Shikwa Ɗahiru Yusuf Udal ya ce mun shirya za mu azumi domin wannan ranakun gwalagwalan ranaku ne.
Kabir Yalo Garko mun jibir ya ce salam Baba Suda, mun shirya a wannan kwanakin 10 masu albarka, fatan dai Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, amin. Mansur Tolman mai faci na can kwanar Jaba ya ce Allah ya hore mana, amin, za mu yi azumin kuma mu yi duk wata ibada da ake cikawa, amma dai addu'ar Allah hore mana abin layya. Murja Umar Ƙofa ta ce fatan alkhairi Baba Suda, muna fatan Allah ya kai mu da rai da lafiya, amin. Gaddafi Ahmad ya ce a gaskiya sai an dage da addu'a, wanda kuma bai samu abin layya ba ya yi addu'a, Allah hore mana gaba mu yi. Usman Yakubu Dotse ce alhamdulillahi, ai shiri ya yi nisa, shirin azumtar watan Zulhajji kwanaki 9 insha Allah, kuma sauka karatun Alkur'ani mai girma. Awali mai shayi Ikra ya ce ni da iyalaina mun shirya yin azumin ranar Arfa, fatan alkhairi ya gare ku. Mariya Aminu Falalu Gwarzo ta ce alhamdulillah, sai dai akwai wasu ayyuka na ibada da ya kamata al'umma su sani a wannan ranaku masu albarka. Allah dai ya ba mu ikon yin ibadar. Anas Yusuf ya ce salam Baba Suda, ni dai na shirya yin azumin ranar Arfa, sannan kuma ina addu'ar Allah yassare mana milayya, amin. To mu karkare da saƙon Hassan Muhammad Ali wanda ya ce Allah ya kai mu ranakun mu yi azumin baki ɗaya, mu yi wa ƙasa addu'ar fatan alkhairi da samun zaman lafiya da wannan hali da ake ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kaɗan daga cikin saƙonnin kenan da kuka turo mana shafinmu na Facebook da FM Kano. Alin Manzo gare ki.
Da haka kuma a dakace mu. Barkanmu da dawowa, a nan kuma ƙungiyar likitoci masu aiki da gwamnatin jihar Kano ne suka ce nan da 19 ga watan nan na shida za su tsinduma yajin aikin gargaɗi muddin gwamnati bata yi musu abin da suke nema ba. Jakada Abubakar Sabo na da ci gaban labarin.
Sakataren ƙungiyar likitocin masu aiki da gwamnatin jihar Kano, Dr. Anas Idris ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Ya ce sun ɗauki matakin ne biyo bayan wani zaman gaggawa na musamman da suka yi da mambobin ƙungiyar a ranar Lahadin da ta gabata. Har kuma ya ce sun fitar da abubuwa da dama da suke ci musu tuwo a ƙwarya da suka haɗar da rashin tsaron lafiyarsu yayin aiki, har ma da rashin kayan aiki da ma walwalar likitocin.
Makasudin kiran wannan taro, mun kirawo shi ne duba da barazanar da harkar lafiya take fuskanta a jihar Kano ta bangarori da dama, kamar rashin tsaro a wuraren ayyuka da ya jawo tashin hankula da dama a lokaci wanda har ikirari wasu jami'ai suka yi cewa za su harbe ɗaya daga cikin likitocin da suke aiki a Hasiya Bayero. So abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da ya sa muka kiran wannan taro shine cewar likitocin da wannan gwamnati ta ɗauka mai albarka, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, an ɗauke su tun a watan 10, to kuma sun yi wannan aiki tun wannan lokacin, har yanzu mutum 61 ba a biya su albashinsu na watan 10 da na watan 11 ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, mun kira wannan taron ne duba da halin da asibitittukan mu suke ciki na durƙushewar rashin kayan ayyuka da kuma rashin yanayi mai kyau da yake ba da dama mutum ya aiki, shi ma mara lafiya ya samu walwala da jin daɗi a lokacin da ake duba shi. Abu na uku ko na huɗu da ya sa muka kiran wannan taro shine cewar walwala ta jami'o'in lafiya da likitoci a jihar Kano, in ka kwatanta shi da maƙotan jiha da kuma gwamnatin tarayya, za ka ga muna baya sosai, muna baya sosai. To shine duk muka ga ya kamata mu kirawo wannan dalilai wajen guda 10 ne. Abu na biyar da kuma ya sa muka kiran wannan shine cewar abubuwan da suka faru a asibitin Hasiya Bayero, mun bayar cewar gwamnati za ta nemo waɗannan jami'an tsaron da suka zo suka ci zarafin likitoci a wurin aikinsu, anda har yanzu ba mu ji labarin an kira wasu ba. So wannan taron an gudanar da shi kamar yadda ka faɗa a ranar Lahadi a asibitin Murtala. Mun kuma fitar da matsaya abin da ya kamata mu yi ko abin da muke tunanin gwamnati za ta yi don ganin cewa ta samarwa jihar Kano mafita ta wannan janibin.
Ya kuma ƙara da cewa ko a watan da ya gabata hukumar da ke kula da asibitocin jihar Kano sun fitar da wata sanarwa wacce take nuni da cewa an dakatar da wata likita da take aiki a asibitin Muhammad Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa, bisa zargin ta yi sakaci da aiki, wanda suka kirawo da ɓata suna, kuma ta buƙaci hukumar da ta janye lafazinta.
To, kamar wannan takarda ba ikirari muka yi cewa wai sun ɓata mana suna ba, hakan ne an ɓata sunan tunda an alakanta ka da abin da baka yi ba, kaga ya ɓata suna ne tunda jama'a za su an ce ka bar mara lafiya baka kula shi ba. So kaga wannan zai a cewar shi jami'in lafiya bai kyauta ba, wanda kuma ba haka ne ainihin abin da ya faru ba, wanda a takardar da muka fitar mun fitar da sahihin labarin abin da ya faru, wanda ɗaya daga cikin abin da muka shar'anta a wancan lokacin shine cewar su jami'an gwamnati ko ita hukumar kula da asibitittuka kamata ya yi a ce ta gudanar da ingantaccen bincike kafin fitar da hukunci, don ba a hukunci kafin bincike, wanda daga baya aka zo aka yi wannan binciken kuma aka tabbatar da abin da muka faɗa a baya cewar ita wancan takardar tasu ba daidai ba ce. So sun yi wannan, an yi mata hukunci gwargwadon abin da suka iya alakanta mata a daidai wannan lokacin, amma ba wancan da suka fitar a wannan takardar ba. Abu na biyu shine mun ce musu su janye wannan kalaman, kuma har yanzu mun ji shiru ba su zo sun janye wannan kalaman ba. Wannan bai mana daɗi ba, ba mu ji daɗin wannan abu da suka yi ba.
Sakataren Dr. Anas Idris bai tsaya a nan ba, sai da ya bayyana abubuwan da suke buƙata gwamnatin ta yi musu.
Abin da muka ce shine cewar mun ba gwamnati sati 2 su yi duba na tsanaki akan waɗannan matsalolin da muka faɗa a jikin wannan takardar, sannan su samu mana da mafita mafi alkhairi da zai amfane mu da jama'ar jihar Kano baki ɗaya. Mun ba su wannan sati 2 ne su duba su yi abin da ya kamata. In ba a yi ba to muna ganin cewar mu ba a damu da mu ba, ba a damu da harkar lafiya a jihar Kano ba kenan. To kaga wannan dole zai sa sai mu je mu yajin aiki na sati 2, daga nan kuma sai mu tunani mu ga meye abu na gaba. Ɗaya daga cikin abin da muke nema kenan. Abu na biyu da muke nema shine lalle lalle gwamnati ta zakulo waɗannan mutanen da suka yi wannan cin zarafin a asibitin Hasiya Bayero, mu ga an hukunta su, wannan zai ba mu aminci. Abu na uku, wayannan likitocin namu da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka aiki da ba a biya su haƙƙinsu na wata 2 ba tun shekarar da ta gabata, wato watan 10 da watan 11 da ya gabata, to lalle lalle muna kira da a biya su waɗannan kuɗaɗen nasu tunda sun riga sun yi aiki. Abu na huɗu da muke kira again shine cewar gwamnati ta samar da yanayi mai kyau da zai ba jami'an lafiya dama su yi aikinsu a wurin ayyukansu, sannan kuma su ba da cikakken tsaron da zai ba su aminci a lokacin da suke gudanar da aikinsu. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da muke nema daga ɓangaren jihar Kano.
Kasancewar ba kasafai ake jin lauyoyin za su tsunduma yajin aiki ba, hakan ta sa na yi ƙoƙari don na ji ta ɓangaren hukumar da ke kula da asibitocin jihar Kano ko ya aka yi aka haihu a ragaya, sai dai wata majiya mai ƙarfi daga hukumar ta bayyana cewar su ma takardar likitocin tana gabansu kuma ana nan ana tattaunawa a kanta, da zarar kuma sun magantu za a ji mu da su. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Da yake abin kai tsaye gwamnati ta shafa, mu kam sai mu ce Allah ya kyauta, ya kawo kuma daidaito tsakanin wa'annan likitoci da gwamnatin. Daga can kuwa babbar kotun tarayya mai zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta sanya ranar 13 ga wannan watan don bayyana ra'ayinta akan tattaunawar da lauyoyi suka yi a gabanta a kunshin karar da Aminu Babba ɗan Agundi ya shigar a zaman kotun na yau. Lauyan gwamnatin Kano Barista Mahmud Magaji San ya yi suka akan hurumin kotun inda ya kawo wasu misalai na wasu shari'o'in da kotun koli ta yi. Shi ma lauyan majalisar dokoki ta jihar Kano Barista Ibrahim Wangida ya yi suka hanyar da mai ƙara ya biya shigar da karar ba ta da tushe.
Ka zo kana cewa abin da majalisa ta yi ko abin da gwamna yi ba daidai ba ne, kuma ya shafi magana ce ta masarauta. Abin da ita doka ta ce shine duk abin da ya shafi masarauta, Federal High Court ba ta da hurumi, sai dai kotun jiha.
Barista Wangida ya bayyana cewar shi mai ƙara Aminu Babba ba ɗan majalisar sarki ba ne, kuma lokacin da ya shigar da ƙara an riga an rushe dokar da ta naɗa shi a matsayin sarkin dawaki babba. Don haka ba shi da hurumin zuwa kotu, shi isa kotun ta ƙalubalanci abin da majalisar ta yi.
Ku shi wanda ike neman ma ba shi da hurumin ya nema, domin shi baya cikin kingmakers. Na uku, wato yanda i shigo da abin da izo nema din, wato abin da muke kira mode, wato takaddun da ya kawo su ma bai kawo su akan ka'ida ba. Don magana ce da yake yi da ya zo ne akan enforcement of fundamental, wato ya zo domin neman kare hakkin sa na dan adam. To hakkin sa na dan adam ba zai taba zama an ci mutuncin shi ko zarafin sa akan dokar da majalisa ta yi ba, domin ai shi kadai ne kuma a versus Kano gaba ɗaya. Majalisa ta yi doka ne da ta shafi duka mutanen Kano. Saboda haka mutum ɗaya ko under public policy ba zai iya cewa wannan dokar ni ba ta mun daidai ba, saboda shi kadai kuma sai a soke. So wannan yanda ya shigar da karar ita kanta ta saba. Saboda haka akan waɗannan dalilai guda uku, na farko shi kansa, na biyu ita kotun, da kuma yanda ya shigar da karar, dukkan mun tabbatar da kotu cewar ba ta da hurumi. Saboda haka muna roƙon kotu ta kori ƙararsa, domin duk kotun da ba ta da hurumi, komai kyan gininta, idan ta ɗora shi akan rashin hurumi, ginin zai rushe.
Majalisar Dokokin Jihar Kano dai ta rushe dokar masarautu ta shekarar 2019 wadda ta raba masarautar Kano gida biyar, Kuma bayan rushe waccan doka ne gwamnan Kano ya sanya hannu akan sabuwar dokar. Mai ƙara ya bayyana wa kotun cewar hanyar da majalisar ta bi don yin sabuwar dokar akwai gyara a cikinta. Kotun ta sanya ranar 13 ga wannan watan don bayyana matsayarta. To, mu dai a nan sai mu ce Allah ya kyauta, ya kawo ƙarshen wannan takaddama da ake ta yi. Za kuma mu je ga Husna, inda take ɗauke da fannin nan namu na Husna, idan kin shirya, muna tare da ke.
A wannan makon fannin namu na tabɗijen ya yi duba ne akan wani abu wanda al'umma suke ci kuma sannan ake amfani da shi, amma sai dai a mafi yawan lokuta ba san amfanin nashi ba. Kan hakan ne fannin namu na tabɗijen ya zagaya cikin al'ummar don jin ko menene makuba.
Gaskiya makuba, ban san meye makuba ba.
Makuba wani abu ne dai kamar laka ni dai nake gani. Laka wani abu ne kamar taɓo.
Taɓo shine makuba?
Eh.
Makuba kuma? Ai ni matsalan ba Bahaushe ba ne.
Wani abu ne a soronmu irin na da, irin soronmu na yaku bayi na ƙasa irin na da da ake ɗan jinginewa haka a cikin soro, in ka shiga soron za ka ga duhu.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malamin Hausa a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene makuban da ma yanda yake.
Makuba shine wani abu ne wadda ake samunsa a jikin ɗorawa, wato ɗorawa wannan ɓawon na jikin 'ya'yan ɗorawa shine ake cewa makuba. Bayan nan kuma makuban nan ana amfani da ita wurare daban-daban. Misali, akan yi ado da shi lokacin da aka zo gidajen gargajiya, akan sarrafa domin gurin yayi ƙarfi. Haka nan kuma wasu lokutan akan yi ruwan ɗumi, mace kamar mai lalurar haihuwa za ta iya shiga ciki haka. Saboda haka dai a taƙaice da aka ce makuba ana nufin ɓawon ɗorawa wanda idan an ɓare, to wannan idan an tattara shi ne makuba.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sanninki da ƙoƙari, Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Abubakar Sabo ne ya sanya min idanu, Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada da ku. Har kullum Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ni kuma da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.